Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan farfajiya mai albarka. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu za mu rinƙa kawo muku fassarar mafarki kamar yadda kuke turo mana da tambayoyi. To za mu fara amsawa daga yau insha Allahu, kuma za mu rinƙa sada ku a tashar mu ta Mai Ɓarota TV insha Allah a YouTube. Saboda haka wata baiwar Allah ta yi tambaya akan mafarkin mutuwa, mutum ya mutu ko ya ga wani ya mutu. To idan an duba cikin littafin Tafsir al-Ahlam, Ibn Sirin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙalar Ustaz Abu Sa'id, Ustaz Abu Sa'id ya ce rahmatullah alai, almautu fi ru'ya nadamatun. Idan mutum ya yi mafarki wani ya mutu, to zai yi nadama ne min amrin azimin, gami da wani al'amari mai girma da ya aikata a rayuwarsa. Faman ra'a annahu mata, wanda ya mafarki cewa shi kanshi mai mafarkin shine ya mutu, sun ma'ashi, sannan kuma ya ga ya sake ya rayu, fa innahu yaznabu zamban, to wannan mutumi zai aikata wani zunubi, summa ya tubu, sannan kuma ya tuba zuwa ga Allah. Wannan shine fassaran ainihin mafarki na ainihin mutuwa. To saboda haka nan za mu riƙa kawo muku ɗaya bayan ɗaya insha Allahu rabbi a wannan tasha tamu mai albarka.